Ana yi maka analysis dukkan na farko dai mun san za mu ci. Ka ce a'a. Na biyu mun ce a'a, ka ce a ci gaba dai. Abu na biyu shine ba mamaki in an kakare an ƙi mu zo muna cikin guda biyu. A wannan mako ɗaya da ɗan kwana ɗaya ko biyu mun yi zagaye-zagaye da yawa a wannan ƙasa, musamman mun zaga arewa maso yamma, wanda ya ba mu dama na mu ga mutane masoya da sauran al'umma 'yan kishin ƙasa da talakawa, mutane wanda suke da buƙata. Kuma ta nan muka biyo ta Wudil, muka zo muka yi rally a nan, muka ba da tutoci kuma muka shigo garin Kano. Abin da sa muke ta wannan ƙoƙari shine domin mu tabbatar da cewar mun ga jama'a, jama'a sun gan mu, kuma mun ga matsalolin mutane, kuma mun saurare su. Kuma duk da muka je muna magana a rediyo, muna yi wa mutane jawabi, muna nuna musu manufanmu da tsare-tsaren da muke da shi, musamman na harkar ilimi ɗin nan, wanda za a yi firamare, za mu yi azuzuwa kamar 500,000 wanda a shekara 4, wanda duka yara ɗin nan za mu kwashe su in Allah da wani kimanin miliyan 20 wanda ba sa zuwa makaranta a halin yanzu. Kuma muna nuna musu cewar tsarinmu na wato hana biyan kuɗaɗe irin na WAEC ɗin nan, irin su NECO da kuma har ma ita kanta JAMB, wa kyauta za a yi saboda 'ya'yan talakawa. Kuma shi kansa ita JAMB in ka yi sai ka yi shekara 4 kana amfani da ita, ba duk shekara in baka samu admission ba baɗi ma sai ka yi. Duk wannan asara ce da kuma hana yara shiga makaranta. Tashi gwamna i kawai, sai dai kuma ice tireda ne shi. Banda gwamna ba abin da ni ba haka nake ba. Ni na yi ayyuka iri-iri, kai ka sani. Na yi aikin gwamnati shekara 17, shi bai ba. Na yi aikin, na zama deputy speaker House of Reps, shi bai ba. Na yi constitutional conference, an zaɓe ni, na je mun yi rubutun tsarin mulki na wannan tsarin mulkin da muke, shi bai ba. Ya yi gwamna, na yi gwamna, amma gwamnan da na yi a Kano na yi, shi kuma a Anambra ya je mulki. Banda wannan na zo na yi sanata, shi bai sanata ba. Na je na yi NDDC, shi bai NDDC ba. To duk irin wannan abubuwa, ko ilimin mu ma in ka duba za ka ga ba ɗaya ba ne. Ana yi maka analysis dukkan na farko dai mun san za mu ci. Ka ce a'a. Na biyu mun ce a'a, ka ce a ci gaba dai. Abu na biyu shine ba mamaki in an kakare an ƙi mu zo muna cikin guda biyu. Saboda haka ɗaya daga ciki wannan ko guda biyun su zo su taimake mu. Mu a shirye muke ba mu tafi mu kaɗai, domin yanzu kusan ma mu kaɗai ɗin muke tafiya da talakawa da mutane masu son ci gaba. In wannan duk ta gagara muna cikin biyu na ƙarshe, shine mafi lalacewa ƙarshe. Shikenan sai mu duba mu gani akwai wanda muke da ra'ayinsu ne, in suna da shi to muna da ƙa'ida. Mu ba sauri muke ba. Saboda haka sai a zauna a kawo ƙa'ida ƙarshe, in sun yarda shikenan. In muka ga da wani abu ɗauki matakin da ya kamata na siyasa. Saboda haka mu duk mun riga mun shirya, amma na son tabbatar maka kuma tabbatarwa da duniya, in Allah ya yarda talakan Najeriya zaɓe na farko sai ya yi nasara, jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta ci zaɓe a Najeriya. Mu abin da muke so su yi ta underrating ɗin su ɗauka Kano ne, Kano wasa ce. Miliyan 6 rijistar bota miliyan 6 ne fa. Kuma yanzu wannan zaɓen za a ci da ƙuri'u kaɗan ne fa. Saboda an karkasa jama'iyyun. Ina nan suna nan duka suna nan a ciki, amma ba lalle ne wai ni ne zan fito in ce na naɗa wane ba. Yanzu muna nan muna yin miliyoyi kusan jihohin nan namu na arewa gabaki ɗaya, na kudu ma muna nan muna yin rijista na membobinmu. Amma babban magana shine me kake ci na baka na zuba. Ka bari ranar 25 a zuba ƙuri'a, ranar 26 in kana nan zaka ga 'yan kishin ƙasa a Najeriya nan mutane. Mutane suna son 'yan Kwankwasiya wai masu sa jan hula da irina. Yawancin mu da 'yan siyasa ne da kuma wanda suke da ra'ayin su sata, amma mafiya yawa ninkin ba ninkin 'yan Kwankwasiya ba sa sa jar hula, suna nan tana zuciya.